Da ke. Idaniyar masoyiya ba zan saka su kuka ba. Zuciyarki zucina, tarairayarki na saba. So sinadari na yi alkawari, ba za ki koka ba, ba za ni canza ba, ba za ni dara ba, babu ketawa. So ne marari abin a faharina. Salo na so, salo na so yana da kaifi. Tafi na so, tafi na so yana da ƙarfi. Taka a hankali, tunda so yana da santsi. Juya ki rausaya, tunda na baki masauki. Karki ya da ne, a san ki na yi nisa. Ki duba lokaci, kada a kan ki na yi kuka. Surar jikinki daidai ne, fatar jikinki na sheki ne, idan ganin ki shar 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 ne, a zuciyarki dama ni ne, a zuciyata dama ke ce, babu kace na ce na nace. Da an yi fatiya mun zamto ɗaya, ko ba magiya ban miki kishiya, ni dai buƙata ta ina yawan fata, ki sani tatata gidanmu mu huta. Ke kika zamo madubi na rai dare a bar kallona. Albishiri nake wa kaina, da ni da ke yau za mu zauna. Allah gwani ya amshi roƙona, soyayya ta mini rana, a zama ba mu rabo da juna, soyayya a dangare. So a zahiri na yi marari, so mai alkhairi, tako a hankali. Idan kika zo so na nan dindindin tare da juna. Na shiga ban ɗauka ba, ƙofofin so na ga an sama kulle. Riga na so zan sa, ya ki taho ki sanya maɓalli. San ki zan wajen gani, dan ya mini amfani. Yayyafi na so ake, kin ga gane na jike. Lemar ki zan fake, kin yi taimako tun da sammako, kin ka sanya bargon so a jikina.
So nake ka rage musu farin ciki da walwala a gidan nan.
You have to tell you that I needed the money to take care of my personal needs.
Kuma daga yanzu duk wacce ta kuma haihuwan mace babu taron suna.
Abin da bamu yi bane gogo da muke yin sa yanzu, a bar mu mu huta mu yi abin da ranmu yake so.
Ẹ jẹ́ n sọ kinní kan fún yín, bẹ́ẹ̀ fẹ́ bẹ́ẹ̀ kọ́, àwa máa ṣó wà ń bẹ̀, tẹ́ bá máa kú lẹ máa kú, ayé wa là ń jẹ báyìí.
Hajiya Goggo, to yanzu da kin hana gaba kin hana baya, yanzu mu kuma muna so mu yi gaba mu yi baya. Gwadon gana ni ce Hajja Gana mai son duniya Goggo.
Tsafi, dabo, surkulle, jifa, zuwa wajen boka, wannan duk wani abu ne ƙwaya ɗaya wanda duk mutumin da ya sake ya aikata wannan abin, da shi da wanda bai taɓa kallon gabas ya yi sallah ba, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Ko da musulmi ne yana yin sallah?
What? I want you to forget about Jeremiah.
To ai na tambaye ki tun farko. Kika ce in ba damuwa.
You are a wicked soul.
Shigo on yanzu kuma you're telling me.
Seeing the way you abuse women.
Hold it, Rania. Ba long explanation nake so ba. Ki fita harkansa kawai.
Ni fa na fi son namiji fari ba baki ba, sannan kuma dogo ba gajere ba. Ina son mai jiki amma ba wani sosai ba, sannan kuma ba na son namiji mai yawan magana.
Da kyau uwar iya yi fi'ilalliya. Duniyar wadina nake nan kare da ciwon ido, ai ke idan baki taba gani ba iyayenki sun gani.
Shut your mouth!
He is the kind of man every other girl wants. So yes, is that truth enough for you?
You two shut up.
But Mom, this is between me and my fiance, for God's sake.
I am your mother, and I will forever be your mother.
Wannan wani irin abu ne? Mu fa abin alkhairi muka zo muku da shi gidan, amma ku rinka yin hayaniya, ai ta surutu ana masifa.
Ah, saurara, saurara, kayan da aka je aka aro, mu za a ga irin wannan abun? Ni da ba inda bana zuwa biki, an saba haɗa kai da ni ana karɓo irin wannan kayan bayan ango ya fita mu zo mu mayar.
Ke dakata.
Kinga, kada in hasala, ki tambatsa.
Get out of my sight.
You saw what I did. It won't repeat itself. I'm sorry.
And she even told me she was your wife. So why are you lying?
No, ba da ke nake ba. Ai ke duk abin da mutum zai so ya gani, ki riga kin gama bayyana shi.
Wani ne fa zage ni?
Ita ko wanda take cikin hijabi ta sirranta shi. Mutum zai so ya kalli me yake ciki ko da abin da ya mallaka zai kai.
Alhaji ne, Alhaji ne, Alhaji ne. Alhaji ne.
Ni da kalli.
Ta sanya zinare, ta sanya zinare. Tana musu bobo, tana musu bobo. Ta fi su gayu ne.
Did you just call me good for nothing child?
That's just what you want. That's what you want. Good for nothing.
Pepper dem gang, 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 pepper dem gang.
Zan riƙe ki amana, kuma ke ma ina fatan za ki min biyayya.
Ai ni ma za ka yi mun biyayya. Ko dan shekaru ma, tashi ka ɗebo mun ruwa.
Eh?
Tashi ka ɗebo mun ruwa.
Mo, me Bello yake a cikin ɗakin?
Aure na yake, mai gidana ne.
Ina taya ka murna domin ka auri karuwa.
Mu fa abun kunya gaba muka ba shi ba baya.
Allah wadaran matan da ake tallata su sun rasa miji.
Read my lips.
Okay.
I, Tega Adams Antonio Ibrahim. I no dey hear word. Ask around. I can be stubborn, but I'm not violent. I can never stay in a violent relationship because that is what made me today mad.
Yadda ta dama haka za a sha idan ba za ku
Wani irin ɗa ne wannan a ce mahaifinka ba shi da lafiya a ce kana gurin budurwa?
This company belongs to my father. I call the shot.
Bastard.
Ka yanzu sai a bani gadon ɗana tilo tun da shi shi kaɗai ne namiji a gidan.
Ai Adamu ba ɗa ne na sunna a cikin gidan nan ba.
Idan na yarda Allah Ubangiji ya ɗaure na wallahi sai da ya zo.
Adamu ɗan gaba da Fatiya ne.
A yanzu tunda amarya da ango sun zo, abokan ango sun zo, kawayen amarya sun zo, ku yi wa amarya da ango babban tafi da Allah. A yanzu zan gayyaci shahararren mawaƙin nan wanda muke alfahari da shi, zai zo nan gurin domin sa amarya da ango nishaɗi da abokan ango. Ku yi masa babban tafi, gashi nan shigowa. Na gode, ga shahararren mawaƙin mu nan, ga amarya ga ango domin sa su nishaɗi. Amarya da ango, bismillah ku taso, ga babban mawaƙin mu ya ƙara so a yanzu. Ango bismillah taso, bismillah ango.
A'a, zan zo.
Ya ki tashi fa. Ku jira ni, bari same shi.
Bismillah bana ango.
Me yake faruwa ne?
Ya za ka ban kunya?
Tashi mana. Ya MC yana ta kiran ka ka je ku yi rawa da amaryarka ka tsaya ka zauna a nan.
Bayan an ce min in gina gida, na gina gida na alfarma wa amaryata. A cikin kayan ɗaki wai da aka kawo, wai a kasa kawo min katifa royal, sai aka je aka siyo wata ita sunanta yar gamje gamje aka saka su gwagwa garin gwaji ta burma ciki.
Kai,
Masha Allah, ɗakin amarya yayi kyau sosai wallahi.
Wai ina in ɗaukan amarya ne? Ga amarya ta shirya, ana ta jiran su.
Anti, ga sunan da su ƙaraso yanzu.
To goggo, tunda sun kusa ƙarasuwa, me zai hana ki zauna ki huta kafin su ƙaraso?
Dama na gaji wallahi.
La! Goggo, ta burma, wannan wace irin lalatacciyar katifa ce?
Ta burma, ta burma. Ina zuwa. Ba zan taso ba wallahi sai an canza katifan nan. Wallahi.
Katifar da aka yi gidansa ta gamje gamje ce, ba Royal Foam bace, ta burma.
Sai dai kowa ya tashi wallahi. Allah wallahi. Eh. Ko a so katifar Royal ko kuma billahi lazi ina nan.
Yaya, ai ga mu yanzu haka mun siya maka katifar Royal Marvel. Wanda kamfanin Royal Foam ke yi. Ko shakka babu, ita ce wannan.
Yawwa, haba.
Duba ka gani.
Yayi.
Yaya, ka gani? Ka ganta.
A to ba matsala.
Alhamdulillah.
MC, MC, muje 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 muje.
Ta zama ɗauko ɗauko, ta zama ɗauko riga, ta zama ɗauko amarya, ta zama ɗauko hula. She is special, amarya. She is gorgeous, amarya. She is beautiful, amarya. She is lovely, amarya. A haye mata ku zo kallo, amarya ta shiga ɗakinta.
Royal Foam, katifa Home of comfort.
mai inganci.
Amarya ta shiga ɗakinta. A haye mata ku firfito.
The greatest Nigerian student of the greatest, greatest, greatest Nigerian student. I want to say, I want to say, I want to appreciate, I want to appreciate, I want to appreciate, appreciate for such a capacitated VC. All right, ku dakata. Kamar yadda kuka sani, insha Allah next week, rana ita yau kenan, Najeriya za ta shiga shekara 60 da samun 'yancin kai. Me kuka gani ya kamata mu yi domin mu ma mu taya wannan murnar da samun 'yancin kai da muka yi?
Ina da shawara guda ɗaya.
Okay, me shawara ka?
Wani ba za mu ɗauko ɗaya daga cikin waƙoƙin da aka taɓa yi wa ƙasarmu Najeriya ba?
To kamar wace waƙa kake tunani za mu
Tutar Kamar Tutar So mana. Ni a cikin wannan waƙa zan yi acting ɗin Ali Nuhu.
Momo!
Sani Danja!
Adam Zango!
Ni kuma zan yi na Mansura Isa. Ni zan yi na Ummi. Ni zan yi na Zakiya. Ni kuma zan yi na
Tunda an yi haka, ni kuma zan yi Baba Layatu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bawan Allah. Don Allah na zo wajen mai gida Boka Kifi ne. To kuma na ga mutane sun taru, ba zan iya wucewa ba. Don Allah shine na ce ko za ka iya shiga kaɗan mun sallama da shi.
Ai babana ne yau da asuba ya mutu. Tun ɗazu ake neman malamin da zai masa sallah an rasa. Duk limaman unguwar sun ƙi su yi masa sallah. Wai ba za su yi mashiriki sallah ba. Ga gawar can ma a suru.
Shikenan na shiga uku na lalace. Na cuci kaina.
Kar kuma ai guda biyu ba.
Wayo!
Nutsuwa. Ko akwai wani abu ne? Ko akwai wani abu ne da kike ɓoye mini? Don gaskiya abin da ya fara bani tsoro.
So da ni da ke, ban rabo da ke.
A kwatancen da kawo ya fa ina ga nan ne makaranta.
Ai kuwa na san makarantar. Akwai wani yaro da na taɓa ɗaukarsa na kai shi makarantar boko. Ai na san malamin. Ni na ɗauki nauyin karatun yaron, amma tsaya. Kina ganin za su ba mu ko yaron ba tare da kawun ya zo ba kuwa?
Ai kawai ƙyale kawo. Ya ce zai kira malamin kafin mu ƙaraso. Ba yadda ban yi da shi ba wai mu taho tare. Ya ce wai ban isa in sa gaba ba.
In dai haka ne, yawwa. Alhaji, Allah za da malam.
Barka zuwa.
Barka da.
Ai da ma yake na hangon ta sun Wallahi.
Au, Allah. Wallahi ni ko ya Yakubu ko.
Ah, alhamdulillah. Ya rage na ga kwazo da ƙoƙari. Da za turanci ke ji. Ranar ma hawa masu aikin ne fa sun za su yanke mana wuta. Yi turanci su gaba ɗaya. To su ba sa jin Hausa, ko kuma ba ma jin turanci. Aka rasa inda za mu su bayani cewa mun biya. Kuskure aka samu ina jin wajen shigarwa. Wallahi shi zo turanci mana su tsaf suka fahimce mu su yanke mana wutar ba. Da suka tafa dinga tafa masa akai, yara suna ɗaga suna murna.
Allah sarki, wato dama abin da ke tafe da mu wannan mai ɗaki na ce. To akwai wani ɗanta ita ma da take da shi a nan makarantar, sai ne aka mana kwatance. Almajiri ne, shine ta zo don ta ɗauke shi.
Eh, ni ce wacce kawu Salisu na angon alƙali ya maka maganan zan zo ɗaukan ɗana? Ban san ko ya maka waya ba.
To faɗuwa kamar tana so ta zo daidai da zama, amma dai ina zuwa.
Yakubu an girma.
Dama ka san shi ne?
A'a, ai wannan shine wanda nake gaya miki cewa na ɗau nauyin karatunsa. Ki ce ke ma kin san shi.
Ai shi ne ɗanmu Yakubu. Allah mai iko.
Allah mai hikima, shi sa aka ce ɗana kowa ne. Taimakon da ka masa shi kanka kaiwa. Kaga kenan inda mugunta kai masa haka zalika ɗan cikin ka kaiwa. Wannan ba ƙaramin izina bace ga kowa. Shi kenan Yakubu, yau zaka bi iyayenka ku tafi. Ga mahaifiyarka ga mahaifinka.
Daman kawu Sharif ne mahaifina.
Ni ma kaina ban sani ba sai yanzu.
Kada ka damu, I will explain everything to you idan muka koma gida. Ka ji?
Ka je kwaso kayanka. Je ka kwaso kayanka, ka ji?
Mai rabo za ya samu, inda rabo, inda rabo ta ba ta sona in na zo.
Yakubu, da Allah da Annabi cinye wannan ƙarnuka.
Cinye na ban ma.
Inda rabo ta ba ta sona, in na ce ta bar ruwan sha ba za ta ban ba. Inda rabo da ba ta sona, in na ce da ita ina son ta ba za ta so ba. Inda rabo, inda rabo za mu zauna.
Ni wallahi kunya ce ma ta kama. Dan tunda Abubakar ya zo min da zancen nan, amma ina Junaidu ina Farida? Ya fa take a wajensa.
Farida dai Farida na? To kai me ka ce masa?
Ni na gaya masa Farida karatu take. A bari ta kammala karatunta, in ya so sai ya zo su zauna da ita su fahimci junansu. Don gaskiya ba na son wani abu da zai kawo mata cikas a karatunta. Gaskiyar lamari.
Gaskiya a halin yanzu idan akwai abin da Farida take ƙauna a rayuwanta bai wuce karatu ba.
Babu.
Ta ya za a zo mata da wani sabon magana yanzu? Haba.
Babu. Ni kin ga yanzu ya sa ma haɗuwa ta da shi nauyi nake ji.
Ai da nauyi, dole ne ka ji nauyin haɗuwa da shi. Farida.
Allah kyauta.
Nan da gidanku yaro ka sake kaji? This is your father's house.
Your son is so cute. And you know what? Wallahi, he has this striking resemblance with Sharif.
No, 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 no. Wannan yaron ne yake kama da mijina. Ai mijina ya fi wannan yaron kyau. Kina ganin hancinsa kamar annan shifira?
Frida, is that necessary? Come on.
I said what I said. And the boy's head share.
Hold on, Frida. When did it become normal to mock a child? It costs nothing to be nice, okay?
Aisha, don't mind her. She's just a frustrated soul. And you know what? Let's kindly wait for her to have a baby and let's see the kind of child she'll have. Baby boy, welcome to our house and come to mommy.
Wali, ina so ka turo min wani naka babba. Akwai wata muhimmiyar magana da nake so za mu yi da shi. Gobe bayan sallar la'asar lallai lallai ya zo ya same ni a gida. A ba sai ka zo ba, ka turo shi kawai shi ya zo. To, shikenan.
Okay, no, no, okay, no problem. We talk about it. Let me just call you back. Fatima.
Na'am, yaya.
Kuna lafiya?
Ina yini?
Lafiya lau. Ce dai lafiya.
Dama yaya na zo ne akan magana ta ni da Zayyat.
To.
Tun da ya haɗarin nan sai da kamar ba shi ba. Halayen shi baki ɗaya sun canja. Wasu abubuwan da yake ma ba za su faɗi da baki ba. Wannan karan ma maganar ne ya girma, shi yasa na ga ya dace in zo in same ka in sanar da kai. Na je asibiti, likita ya duba ni ya ce ina ɗauke da juna biyu. Da na zo na faɗa mishi sai ya ce wai ba cikinsa ba ne, in tafi in je in nemi uban ɗan.
Inna lillahi. Haka ya ce?
Wai in tafi in je in nemi uban ɗan. To shi yasa ni kuma ina jin nauyin in je in faɗa a gida, kuma bana son mahaifinsa ma ya sani saboda halin rashin lafiyan da yake ciki. Shi yasa na ga ya dace in zo in sanar da kai.
Ki haƙuri. Na ji daɗi da baki je gidanku kin faɗa ba. Saboda wannan babban magana ce. A'a, shi kuma haka ake yi. Dan ka samu hatsari sai ka bar hankalinka ya gushe. To ki haƙuri, ki koma ɗakinki. Zan zo har gidan zan same shi. Kin ji?
Shikenan, na gode.
Eh, ki haƙuri ki koma ɗakinki.
Na gode.
Hi. Hello? Yeah, I told you I'm going to call you back. That's what I said. Yeah. Yes? See, do your worst. I'm not going to give you a dime. See, I'll strangle your neck. Oh.
Sada, what is it again? I thought I have sent you the balance of your 2 million naira. And you confirm me that you have received the money. And why you keep insisting of seeing me again?
Of course I received the money. Amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Har yanzu Bala, he did not recover. Akwai kuɗaɗe da ake buƙata almost miliyan 4.5. Shi yasa nake so ka bayar, saboda a treatment ɗin shi.
Sanda, ba zan bayar ba. Ka ji ko? Ba zan bayar ba, duk abin da za ka yi kai. Kakkare na mun hankali mana. This is madness. Duk lokacin da kake son kuɗi kawai sai ka dinga zuwa kana min wani iskanci banza iskanci wofi, kana cewa ɗauki kuɗi in baka, to ba zan bayar ba. Do your worst.
Mr. Bello, ba na son wani ya ji kanmu. Idan za ka bayar ka bayar, idan kuma ba za ka bayar ba, duk abin da ya faru kanka.
Okay. Okay, fine. Fine. Naji. Zan baka.
Good.
I will give you the money. Amma from now henceforth, I don't want you to call me again because I have nothing to do with you anymore.
The deed has been done. What next? Succeed.
Ina so ki fita hanyar Anti Salaha. Kin ga baba ya kira ni ya nuna min baya son yadda yake musguna mata a gidan nan. Please, ba na son abin da zai dinga ɗagawa mahaifina hankali.
Ni kuma? Me na yi mata? Please Munir, ba na son haka. Ta ya za ka sa ni a gaba kana min faɗa kan abin da ban ji ba ban gani ba?
A'a, tunda ina mijinki, ai dole duk abin da kika yi ba daidai ba ne miki faɗa.
A'a fa, babu dole, ai ba haifa ta kai ba. Yanzu ai na wuce a sa ni a gaba a dinga min faɗa. Sale har banza, wace ce ita?
Kar ki sake cewa matar babana banza.
Banza ce mana, jaka 'yar matsiya ta gold digger.
A san dai gold digger din tsakanin ku ke da ita. Kuma duk mutumin da kika ga ya kira wani banza, shine mutumin banza.
Yanzu Munir, akan wata sakarya karya kake zagi na? Wallahi gidanmu zan tafi.
To sai me in kin tafi? Ai ta karya ita san inda karya take.
To shikenan, sai dai ku ka nemi wata matar.
Wato akwai wanne da nake son yarsa, to kuma har yanzu ban samu na aure ta ba saboda wasu matsaloli. To mahaifinta ya nace da dole wai sai na tura mahaifana sun yi magana. To ni ko bana so in tura baba mijin Umma saboda wasu dalilai, shi yasa na neme ka ka ji ko menene. To shine nake so in wakilta ka tunda bai san ka ba.
In dan wannan ne babu damuwa, ni na yi zaton ma wani aiki ne mai wahala, amma dan wannan baka da matsala, Allah ya kai mu gobe. Babu damuwa.
Eh, ka je ka same shi, abin da zan baka kwatancen gidansu komai da komai, sai kawai sai ka je.
A to shikenan.
Yawwa.
Ba komai, in dan wannan ne mai sauƙi ne.
Yawwa. Idan an gama kuma kai na san kyautar da zan maka, kar ka damu.
To ba komai.
Yawwa.
Ba komai.
Bari in shiga gida ina.
To masha Allah, a fito lafiya.
Ya muka ji da haƙuri?
Alhamdulillah.
To Allah ya ji kansu, Allah ya ba ku haƙuri. Ah, ka san lokacin da aka yi rasuwar bana nan, ina Cross River. Ina Lela take mata gaisuwa?
Wallahi ƙawarta Tani ta zo ta ɗauke ta sun je gidanta, saboda tunda aka yi rasuwar nan duk mun kasa gane kanta, kullum cikin kuka take.
Allah sarki, ai ka san uwa, balle ma kuma a ce mutuwar yan biyu lokaci ɗaya.
To ya za a yi? Life goes on. Ya magana takara kuwa?
Ah, alhamdulillah, ai so far dai ina da assurance sosai. A sama da ƙasa a party dai ni ake. Already an yi consensus, ni kaɗai ma zan tsaya a party.
Ah, ka ce masha Allah, masha Allah. Ka ce Sajiya babba ana dab da zama first lady kenan.
Kai haba, rabu da ita. Ka san duk zaman da muka yi a Abuja da Port Harcourt duka ta ƙi ta karatu, balle a ce ta ɗan samu tana ɗan turanci ma.
To ai you have option. Ga Falmata?
Ai ni matsala ta da ita ciye ce, lokacin da na aure ta ba ganta ba, siririya fine babe. Amma yanzu ta bari ta yi ƙiba, wallahi sai dole nake jera da ita. Ni ka ma tuna mun, wallahi so nake na auro mace kyakkyawa yar cakwai mai ilimi mai jin turanci. Idan Allah ya sa na ci gwamna, ita zan rufe ido kawai in ba first lady. Wa kake ganin zaka haɗa da ita? Ka san ku ne idan gari.
To babbar magana. Kai gaskiya ba ni da wata at the moment. Amma kuma tsaya.
Ba dan kada in yi laifi a wajen su Hajiya ba, da na haɗa ka da wata wallahi.
Haba, to ai idan ka haɗa ni da ita ba faɗa masa zan yi ba, ta ya za su san cewar kai ne ka haɗa ni da ita?
Ina ganin me zai hana ka nemi wata ƙanwata mai suna Jamila? I think tana da duk qualities ɗin nan da ka zayyana.
Wannan yayi, amma ban san ta ba, kana da hotonta?
Eh, ai da yake ba nan suke ba, a Kaduna ta taso kuma ta ɗan zauna a London.
A lalle gaskiya wannan za ta yi. Yaushe za mu je mu ganta, yau ne ko gobe?
A ka bari za mu tattauna da Sharif, brother na, saboda shi ne suke uwa ɗaya da ita.
To ba damuwa, Allah ya tabbatar mana da alheri. Na gode, Allah ya ji kansu. Allah ya musu.
Amin.
A gidan danja, a gidan danja.
Kai, a shi game nan, ka wani min kafa kamar kana gidan babanka, ba wani TV za ka kunna, a ji shi, drop it.
Anti, gidanmu ne mana, dan Allah ki bani in buga game ɗin nan.
Rufe min baki, nan ba gidanku ba ne, kai agola ne, mamanka zuwa ta yi da kai.
Amma kuma ai Daddy ya ce min shi ya haife ni, kuma za ki ce min ni agola ne.
La, kara maka, he's not your father and he will never be. Oh, sorry.
Ba babana ba ne?
He's not your father.
A gidan danja.
Ah. Mila. Kai. Me faru? Me kake kuka? Why is he crying?
Ga shi? Tambaye shi, ask him.
Wai me yasa ka kuka ne?
Anti ce wai ta ce kai ba babana ba ne ba.
Kana ji wasa take ma. Maybe ko ta aike ka ne baka ji ba. Ji ka ji ka ji wasa take ma. Mila, what's this? Ya zaki gaya yaro irin wannan? To for your information, bari in gaya maki. Wannan ɗana ne. Ɗana ne na jini. He is my biological son. Da ni da mahaifiyarsa mun yi soyayya. She was my former girlfriend. Along the line, shi ɗayan shiga tsakani muka same shi. Saboda haka dawowa da yi da shi da mahaifiyarsa cikin rayuwata, ni a waje na abin alfahari ne. Saboda haka daga yau ki sani Yakubu ɗana ne.
To in dai ku haka ne, ka cuci matanka. Ka lulluɓe su da bargon ƙarya da yaudara. Tab.
Wai me ke damun ki ne? Mila, ina miki magana. Kina ji na? Ki shiga taitayinki kuma ki iya bakinki. Wallahi idan maganan nan ta fita, idan maganan nan ta fita, wallahi sai kin yi tunanin ni ba dan uwanki ba ne, ba mu taba haɗa wani komai da ke ba, saboda abin da zan miki zaki mamaki.
To ni ina ruwana? Wannan it's not my problem, wannan ku ta shafa. Baban is surprising ne, wallahi da mamaki, big brother.
Mila! Mila, I'll deal with you wallahi. Jama'a, salamu alaikum. Asia Group. Ga Asia Group. Muna gabatar muku da Asia Group.
Sai ji nake kana ta ambatar Asia Group, Asia Group. Me ake nufi da Asia Group?
Wata katafariyar cibiya ce ta kasuwanci. Gagara gasan masu gasa. Ƙarƙashin Alhaji Sani Isa.
Dame dame suke sayarwa?
Akwai ɓangaren provision.
Akwai kayan kwali, akwai taliyar yara da ta manya, akwai madara na leda da na gwangwani, akwai alawa, akwai sabulan wanka da na wanki.
Akwai ɓangaren kayan abinci.
Akwai shinkafa, akwai fulawa, akwai siga, sannan akwai gishiri. Asiya babban dila ne na kowane irin nau'i na lemu, kama da daga na kwali, na gwangwani, na roba da na kwalba.
Akwai kuma ɓangaren cosmetics.
Man shafawa, turare da sauran kayan kwalliya.
Akwai ɓangaren pharmacy.
Muna sai da magunguna masu kyau da inganci.
Akwai ɓangaren kayan gine-gine na gida.
Muna sai da siminti a farashi mai rahusa.
Sannan kuma muna da Asia Transport, shi ma kamfani ne mai zaman kansa.
Idan ka sai kaya a Asia Group, muna da motoci waɗanda za su ɗauki kayan nan su kai maka har inda kake so.
Asia Group muna da sauƙin kaya kuma muna da sauƙin mu'amala.
Taliyar manya akwai Asiya Group Company.
Akwai madara ma a can Asiya Group Company. Akwai omo duk a can Asiya Group Company. Akwai sabulu ma a can Asiya Group Company. Akwai madarar gwangwani Asiya Group Company. Ta leda ma dai akwai Asiya Group Company. Fulawa ma dai akwai Asiya Group Company. Shinkafa ma dai akwai Asiya Group Company. Siga malama dai akwai Asiya Group Company. Asiya Group Company.
Ka san ƙarfe 4 ne meeting fa, kar ka manta.
Wanda meeting? Yau ne fa anniversary ɗinmu.
Ka san gaba ɗaya na manta?
A dan Allah.
Ko da yake dama in gida ɗaya muka aura, dole anniversary ɗinmu ya zama rana ɗaya.
To.
To yanzu me ya kamata mu?
Kana ji? Ban baka labari ba.
Me faru?
Da sassafe. Baiwa Allah nan nace mata happy anniversary. Ko kallo na bata ba, ko me ne mata ni ban sani. Wai dan daɗaɗa mata nace kin ga an jima zan kai ki mu ci abinci.
Bayan mun yi magana da kai kenan.
Ƙwarai ka. Sai mun shiru. Ai ina ce mata mu tafi Travis by Mina. Haba. Kankace mai wannan mutum ne har ta shige mota.
Haka. Ga ta kalli ta ga kowa cikin.
Ai Aisha, kwaɗayin tsiya.
To ke kin ga laifinta? Ai shi abincin Tribes by Mina na daban ne. It is delicious.
Happy anniversary to all of us.
Tribes by Mina, Kano, offer you the best of African and continental dishes. Contact us 070 444 00097.
Na ji daɗi da ya kasance kai ƙanin mahaifinsa ne, kuma ba kai kaɗai ka zo ba. Wato sha'anin wali ne yana taimana yawo da hankali kan sha'anin auren yata Salma. To da na shirya a yanzu za a ɗaura aurensa da shi da Salma. Kai ka zame masa wali, ko ba haka ba? Kuma duk waɗansu abubuwa na sadaki da wani duk abu da ake yi na ɗaurin aure, to ni zan biya.
To, iko Allah. To in haka ne Alhaji, a bani ko da minti 2 mana, in ya so sai in kira shi wani ko a sanar da shi abin da ake ciki.
Haba Alhaji, sai ka ce baka isa da shi ba? Ai kana kanin mahaifinsa, ni kuma ga ni matsayin mahaifinta. To ai duk mun isa wakilci. Eh, don Allah ka zo mu je a zo kawai a ɗaura. Eh, ai ba wani abu. Mu zo mu shiga. Eh, ƙwarai.
Bismillah.
Ne, kana yawan tambaya ta abin da yake sa ni kuka. Hakika wani sirri ne da yake cikin zuciyata da na yi tunanin zan iya ɓoyewa har abada. Amma na kasa. Abu ne mai girma, shi sa ɓoye shi zai mun wuya. Li, na maka laifi, na saɓa wa Allah. Wallahi hakika na cuci kaina. Li, ina son ka yafe mu, amma ba lallai ne ka iya ba.
Wai menene haka ne? Ban gane abin da kike faɗa ba. You've been acting strange tun rasuwan yaran nan. Ko kin samu matsala ne wai?
Li, lafiya ta ƙalau, amma hankalina ba a kwance yake ba. Li, rashin lafiyanka. Ni na maka asiri. Lokacin da ka ce za ka ƙara aure, sai hankalina ya gushe. Na ga na gama shan wahala da kai. Yanzu da arzikin ya zo, da abin da za ka saka min kenan.
Na samu labarai daban-daban a kanka. An kawo min hotonka daga Yasmin, matar Sharif. Kuna soyayya bayan ta kashe aurenta. Sannan har gida, Shila ta zo ta same ni. Ta ce min tana ɗauke da cikinka.
I've been trying to get in touch with Wali, but he isn't picking my calls. Anytime he comes back, tell him that the test result is out and I'm pregnant for him.
Ni kuma ina son ka. Tunda na ga na haihu da kai, shi sa na ce bari in mai da kai important. Ko hakan zai sa ka fasa auren da kai niyya. Sai kuma abin da nake gadara da su. Allah ya karɓi abinsa. Dukansu suka mutu a rana ɗaya. Shi ne na koma wurin boka domin ya warware asirin. Da in ga ko na sake wata haihuwa. Ina zuwa shi kuma ya mutu.
Hello baba. Baba, ban sani ba don Allah ko za ku iya zuwa gidana yanzu? Da kai da Umma. Wallahi akwai matsala ne tsakanina da Laila. To sai kun zo baba. To baba kun ji wannan shine abin da ya faru. Wai ta yi haka ne saboda sona da take da kuma kishina. Yanzu shikenan haka zan ƙara rayuwa ta kenan.
Laila, wannan wani irin kafirci ne? Magana tana son ka, ai babu shi yanzu. Abin da nake so da kai, ka sake ta kurum tun da dama tana neman ta kashe ka. Duk mutumin da zai kashe ka, me za ka yi da shi? Eh? Ya yi haƙuri.
Malam, ka haifi mutum baka haifi halinsa ba kenan. Yanzu wannan yarinyar ta zama mushrika kenan. Mun haifi mushrika a cikin mu, ta je ta yi shirka wanda babu wannan abin a cikin addinin mu.
Ina alheri ga mutumin da kike aure, mijinki kina da gado da shi, yana da gado da ke, da ke da 'ya'yan shi, kika kashe shi, to wace riba kika ci?
Ji nake kamar in kama yarinyar nan in shaƙe.
Bari in faɗa maka, ka sake ta kurum wannan yariyar.
Kawai.
Ka sake ta kurum. Eh?
Wallahi baba ba da niyyar zalunci ne ba.
Wani? Niyyar me kika yi? Kika je wajen boka dai kashe shi? Me za a haƙura? Ke baki haƙura ba sai shi haƙuri? Ke baki san haƙuri ba? Sai mutum ya aikata laifi ya ji masa gana haƙuri, shi bai sa haƙuri ba. Nace ka sake ta! Ka sake ta! Ba ta da amfani wannan! Ka sake ta!
Na sake ki saki ɗaya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ƙarya kike, tashi zaki mutu, malam tashi. Wallahi, wallahi.
Tashi da banza, tashi da tashi fita!
Tashi, wallahi sai ki tashi.
Fita!
Mu je ko takalmin babu.
Fita!
Mu je.
Fita! Sha sha sha!
Ko malam.
Fita! Ba ta da amfani. Kai kuma Allah ya zama gatanka. Allah ya zama gatanka, Allah ya warware maka abin da ya same ka. Insha Allah sai Allah ya zama gatanka. In dai kana haɗuwa da irin wannan azzalumin mutanen.
Hello? Ban gane ba. Ban gane an ɗaura min aure da ita ba. Ya ku jama'an Najeriya, shin kuna sane da cewa nan da ƙanƙanin lokaci za mu sake zaɓar waɗanda za su ja ragamar mu a babban zaɓen shekarar 2023?
Mu sani cewa za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokoki na ƙasa.
A ranar 25
Ga watan Fabrairu na shekarar 2023.
Daga bisani kuma ranar Asabar 11 ga watan Maris za a gudanar da zaɓen gwamnoni da kuma 'yan majalisu na jihohi.
Ku Sani cewa haƙƙinku ne ku tabbatar an yi zaɓen cikin lumana da kwanciyar hankali.
A yankunan ku da ke sassan ƙasar nan daban-daban.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC tana ba ku tabbacin cewa zaɓukan za su kasance sahihai kuma ingantattu.
Hukumar zaɓe ta INEC za ta tabbatar da adalci ga dukkan jam'iyyu da 'yan takara.
Bugu da ƙari, domin kaucewa dukkanin wani yunƙuri na maguɗi a cibiyoyin zaɓe.
INEC za ta yi amfani da sabuwar hanyar tantance masu zaɓe ta zamani, wato Bimodal Voter Accreditation System, wato BVAS, domin tantance dukkanin masu jefa ƙuri'a. Haka kuma za a yi amfani da na'ura ta zamani, wato BVAS, domin isar da sakamakon zaɓe kai tsaye daga cibiyoyin zaɓe zuwa rumbutattar sakamako domin kowa ya gani.
Ya ku 'yan Najeriya, ku kasance masu kishin ƙasa, masu gamsuwa da tsarin zaɓen. Ku tabbatar kun shirya tsaf domin jefa ƙuri'arku.
This message is from Independent National Electoral Commission, INEC, making your vote count and consolidating our democracy.